Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, kwa ji yadda ake ci gaba da kira ga al'ummar ƙasar nan, musamman al'ummar musulmi, su yi amfani da wannan lokaci wajen yi wa ƙasa da ma shugabanni addu'a dangane da halin da ƙasa ke ciki. Shi kuwa wani kira ya yi da babban murya ga tsohon shugaban Najeriya na mulkin soji da ya ceto yankin arewacin ƙasar nan daga halin da ta tsinci kanta a ciki, da ya ce ya san tabbas yana da ƙwarewar yin haka. Yayin da a hannu guda al'ummar kasuwar Fanteka suka shigo cikin shirin suna kora wancan zargi na dakatar da aikin da ake gudanarwa a yankin, da suka ce ana ci gaba da gudanar da ingantaccen aiki a kasuwar don 'ya'ya da jikoki su amfana a nan gaba. Waɗannan duka da ma wasu daɗaɗɗen rahotanni na nan tafe duk a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa a yau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Haruna Ibrahim Idris ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Inda Ranka. Da masalan magana kan ce ka sha kallo. Za mu yaye labulen shirin na yau ne da leƙawa birnin Zazzau, da aka ji mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmad Nuhu Bamalli na kira ga al'ummar masarautarsa da su ci gaba da gudanar da addu'o'i domin samun dawwammamen zaman lafiya a ƙasar nan. Wannan dai na zuwa ne yayin taron bikin Maulidi da makarantun Islamiyyu suka saba shiryawa duk shekara yayin zagayowar haihuwan fiyayyen halitta, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Wakilinmu Hassan Ibrahim daga can birnin Zazzau na da ƙarashin labarin.
Mai martaba Sarkin Zazzau Malam Ahmed Nuhu Bamalli ya bayyana farin cikin sa kan ganin wannan rana mai albarka ta tunawa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma buƙaci malamai da al'umma gaba ɗaya da su dage wajen addu'o'i domin samun zaman lafiya a masarautar Zazzau, jihar Kaduna da kuma Najeriya baki ɗaya.
Za mu sake kira ga malamanmu, duk sauran al'ummarmu, a sa ƙasar nan a cikin addu'a, musamman ma lardinmu na lardin Zazzau da jihar Kaduna, musamman saboda sha'anin tsaro ɗin nan. Muna ganin abubuwan da suke faruwa a makwabtanmu, abin da ko ya ci doma ba zai bar awai ba.
Haka kuma ya ji hankalin jama'a kan kiyaye duk wani abu da ka iya kawo rikici ko tayar da fitina cikin al'umma. A nasa jawabi, mataimakin shugaban ƙungiyar Fityanul Islam na ƙasa, Sheikh Sani Khalifa, ya bayyana muhimmancin wannan rana tare da kira ga al'ummar musulmi da su yi amfani da abin da ake karantarwa wajen maulidi aikace, musamman halayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma buƙaci jama'a da su koma ga Allah domin samun sauƙin rayuwa.
Shi ke da jiya, shi ke da yau, shi ya kawo mana halin da muke ciki, kuma ba wani abin ya mana ba, mu muka saba. Allah ya ce da ko wa Allah su kama wani tsarikatul askana ma da duk mun daidaitu da mun zauna lafiya. To ba mu daidaitu ba, wancan yayi nan, wannan yayi nan, ba a halin musulunci, ba taimako, ba tausayi, shi yasa duk wannan masiba yayi yawa.
Har ila yau, shugaban ƙungiyar Fityanul Islam na jihar Kaduna, Sheikh Rabiu Abdullahi Gangamfa, ya ce babban saƙon da yake da shi a wannan rana shine godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki.
Ban saƙonmu shine godiya ga Allah. Muna gode ma Allah tabaraka ta'ala da ya raya mu ya kama wannan rana, rana mai albarka, rana da watan da babu kamar shi, rana da aka haifi watan da aka haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barka, muna cikin murna da farin ciki da jin daɗi a wannan rana da muke ciki.
Shi ma da yake zantawa da manema labarai, shugaban karamar hukumar Zaria, Injiniya Jamil Ahmad Muhammad, wanda sakataren karamar hukumar Honorable Shu'aibu Abdullahi Mai Kanta ya wakilta, ya taya al'ummar musulmi murna tare da kira da a ci gaba da tsaftace zukata da ayyukan alkhairi.
Dama sako abin da ya bayar yana dayyana ma al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya murnar zagayowar wannan rana ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sako na biyu kuma shine ya roki duk waɗanda suke da ruwa da tsaki akan wannan abun a yi wannan taron lafiya a tashi lafiya.
Haka zalika, wasu yara da Freedom Radio ya hira da su sun bayyana farin cikin su da halartar wannan biki na Maulidi.
Ina farin ciki da shi da jin daɗi da wannan rana. Amina Abubakar Sa. Ina farin ciki da wannan rana, Allah ya maimaita mana.
Sunana Hassan Abdulra'uf. Ina farin ciki da wannan rana, Allah ya maimaita mana.
Sunana Abdullahi Abdulra'uf. Ina farin ciki da wannan rana, Allah ya maimaita mana.
Da yake muna watan haihuwan fiyayyen halittar ne, hakan ya sa ɗaya cikin jagororin mazaɓa ta takwas, anguwar Ma'azu da ke ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu a nan cikin garin Kaduna, Honorable Adamu Abdullahi, garkuwan gundumar anguwar Malam Ma'azu, ya ce kamata ya yi al'umma su koma ga buwayi gagara misali ta hanyar addu'o'i a wannan lokaci don samun dawwammamen zaman lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake nuna mana wannan wata mai daraja a cikin addinin Musulunci, watan da aka haifi fiyayyen halitta, manzon tsira, manzon rahama, Muhammadu dan Abdullahi dan gatan Allah sallallahu alaihi wasallam. So muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu da rai da kuma lafiya. Sannan har ila yau muna godiya da bishara ta wannan wata da muka samu, kuma muna so mu sake kira ga al'umma, musamman mu da Allah ya azurta mu da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wato musulmai, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, mu yi amfani da wannan dama a wannan wata don mu ci gaba da yin wasu addu'o'i don ganin an sake samun dawwamammen zaman lafiya a ƙasarmu. Wannan kunci na rayuwa da al'umma aka samu kai, to Allah shi yayi mana shi. Sannan kuma har ila yau wayannan abubuwa da suka dame mu na ɗauke-ɗauke da sace-sace da kame-kame da kashe-kashen nan da ake yi, to Allah ya kawo mana sauƙi alfarman wannan wata na haihuwar manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Malumman mu su sake jawo hankulan al'umma, da mu da ake mulka da waɗanda suke mulkin mu, dukkan mu dole ne duk mu ji tsoron Allah. Inna rabbaka labil mirsadi, kamar yadda ya faɗa. Ko ina jiran kowa a madakata.
Garkuwan anguwar Malam Ma'azin ya ce duk wani abu da bawa zai yi a wannan lokaci don nuna farin cikin zuwan fiyayyen halitta manzon rahama, ma damar bai shigar da shirka a lamarin ba, to duk cikin farin ciki ne, da ya ce kowa da irin yadda yake bayyana irin nasa farin cikin.
A yanda muka gani bisa ga tarihi da malumman mu suka sanar da mu shine lokacin da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a Madina, mutanen Madina an fito maza da mata an tarbe shi, ana shafa bandiri, ana dala albadru alaina min saliyatil wada. Kowa ya san da wannan waƙa, an yi ta ne ana shafa bandiri. To kaga ai an yi ta ne ana duba makasudin abin da kai ne. Innamal a'malu binniyati, dukkan wani aiki bisa niyya ne. So niyyan da aka yi da ita dan jin daɗin zuwan haihuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan da ka gani, duk abin da za ka yi masa, duk yaban da za ka yi masa, duk kiɗan da za ka yi masa, da duk abin da za ka yi, idan dai ba ka yi shirka ka haɗa shi da wani ba, dan jin daɗi ne. Irin da za ka nuna ka kenan bai malaman mu suka faɗa, ka san kowa da fahimtarsa. So ni ban ɗauke ta bacin da ba kullum ne za a ce wai an yi kaza an yi kaza ba, amma wannan ya fita ne na musamman, an yi ne don jin daɗi, kowa da yanayin yadda ke nuna munnarsa lokacin abu a yi shi.
Adamu Abdullahi ya ce ma damar al'umma za su yi koyi da rayuwar ma'aiki tun daga shugabanni har izuwa kan mabiya, to fa ba makawa za a zauna lafiya. Da ya ce ba wanda ke da tsarkakakken zuciya da kyakkyawar mu'amala kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Ai ba wani fiyayyen adali sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka manta fa, lokacin da Allah ya halicce shi, aka haife shi, ya taso a cikin annaba, wanda ya fi shi amana kafirai su ne fa suka sa masa Al'amin, amintacce. Ba wanda ya fi shi kyan halitta, shi cikakken mutum ne tun daga zuciyarsa. Kar ka manta fa, lokacin da zai samu annabta, mala'iku suka zo suka yi sama da shi, suka je suka tsaga kirjinsa, suka ɗauke gaban shaidan a cikin zuciyarsa suka jefar. To kaga duk wata nukura da wani abu da kake sani, shi fitacce ne, fiyayyen halitta ne, ya fi komai, ya fi kowa. In dai halittacce ne, wanda abin da Allah ya halitta, to manzon hama ya fi kowa. Abin da muke so kenan, mutane mu ɗabbaka ɗabi'o'in manzon Allah tsira da minci Allah sabata a gan shi. Alfarman wannan wata da ya zo, maulidin nan da ake yi, ana bayyana wa mutane waye manzon Allah tsira da minci Allah sabata a gan shi, yaya ya zauna lokacin rayuwarsa, yaya halinsa yake, yaya ya mu'amala da mutanensa, yaya ya mu'amala da mabiyansa, yaya ya mu'amala da abokanan zamansa. Zaka ga kowa yana cewa Muhammadu Rasulullah, dan gatan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da muke kira ga musulmai, don Allah da Annabi, mu ɗabbaka ɗabi'o'i na manzon Allah tsira da aminci Allah subhanahu. Babban abu a cikin abin da Allah ya azurta annabi sallallahu alaihi shine haƙuri. Ya zamanto yana haƙuri. Duk wani wanda ka sani mai haƙuri, to bayan Rasulullahi yake sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka al'ummar musulmi mu ƙara haƙuri, ya zamanto mu ne ma shugabannin mu addu'a, su kuma shugabanni su ji tsoron Allah, su yi wa mabiyansu da mu kenan ne magana adalci. Mu kuma adalcin da za mu yi musu shine mu musu addu'a.
Honorable Adamu Abdullahi, garkuwan anguwar Malam Ma'azu kenan, dangane da kira na ganin al'umma sun yi amfani da wannan lokaci wajen yi wa shugabanni da ƙasa addu'a don samun dawwammamen zaman lafiya albarkacin watan haihuwar manzon tsira, manzon rahama, sallallahu alaihi wasallam. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da masu sharhi kan al'amuran yau da kullum irin su Malam Muhammad Rabi'u 8000 ke zargin gwamnati da barin 'yan ta'adda na cin karensu babu babbaka. In aka yi duba da bayanan tsohon shugaban ƙasar nan na mulkin soja, Janaral Sani Abacha.
Abin da zan fara faɗi farko dai, akwai munafukai a arewa waɗanda ba su son arewa ta ci gaba, domin ɗan arewa ba rago ba ne, ya iya noma, ya iya kiwo, ya iya duk wani abin da zai sarrafa ya samu ƙaruwa. Sai gashi a zamantakewar nan da muke yanzu, arewa yanzu da talauci da bala'i da rashin kwanciyar hankali ya shigo mu arewa. Maganar noma babu, maganar kiwo babu, yanzu mun shiga halin ha'ula'i bayan da muna da manyan arewa da za su tsawata dole a bar irin wannan abin. Manyan arewa nan kuma suna nan da ransu. Yanzu arewan an ce a je a yi noma da kiwo, sai ka je kai kiwon kai noman, yan bandi su riƙe ka, baka da kuɗin ma da za ka biya wannan noman da kiwon da kai, ba zai biya wannan toliyar da suka yi ma na kuɗin da za ka biya su, ballantana a sake ka. In kuma baka ba da kuɗin nan ba, to kisa ne fa. Shi yasa arewa yanzu gaba ɗaya al'amarin ta ya jagule, ba zama lafiya. Idan ana son a yi noma da kiwo, a dawo mana da zama lafiya a arewa. Arewa ba raggaye ba ne. Dan Fulani bai san inda zai samu AK-47 ba, shi abin da ya sani daga addarsa sai kuma ƴar kokararsa. Ni na tabbatar da wannan magana na marigayi Abacha, tsakanina da Allah gaskiya ya faɗa. Duk wani gumururu da ka sani, da wani bala'i, da wani kutungula, da wani munafunci, in ka ga ba a gama da shi ba a 24 hours, wallahi akwai gwamnati a ciki.
Malam Muhammad Rabi'u ya ce jami'an tsaron ƙasar nan na da duk wata ƙwarewa da ake nema, kawai dai rashin samun dama ne ya sa har yanzu ake jin 'yan ta'addan na ci gaba da mimmiƙe ƙafa a ƙasarmu, musamman a yankin Arewa.
Sojojin nan namu na Nijeriya sun san fa abin da suke yi, ba ragaye ba ne, sun yi a ƙasar nan, sun yi a ƙasashen waje, an tabbatar an gani. To me zai gagare su a ƙasa? Bala'in na can sama, sai a baka yan bindiga wacce in ta yi zafi da ta lalace kawai dan banda ya zo ya kashe ka. Yanzu 'ya'yan talaka kawai ake ta kashe fa aikin soja. Amma daga baya na ji wannan mai girma Christopher Musa, kwamandan askarawan ƙasar nan, ya ce idan soja ya je yana fama da irin waɗannan bala'in mutanen ya buɗe wuta, ba sai an bashi kwaman ta sama ba. To kaga a nan Christopher Musa ya bayani mai ma'ana, amma an baka ba, wallahi in mun kai mu miliyan sojojinmu da sai waɗannan mutanen sun ƙarar da su. Kuma ina kira ga gwamnati, musamman shi Christopher Musa, a ba ma'aikatan mu rikakkun bindigogin wanda ba sa zafi, balantana su yi hukin. In fa suka yi hukin, mutuwar ka ta zo. Yanzu misali in na ga wani ɗan ta'adda ya zo bako, na ga yanayin sa ɗan ta'adda ne, in na je police station na faɗa, mai wakila akwai kwastoman shi. Idan hukuma ta force bata gyara ba, wannan abun ba zai taɓa mutuwa ba. Dalili, ai su ne za su je da ƙarfin su da weapons ɗinsu, tunda su suke da makaman aiki. Yanzu in na faɗa sai a ce ai wane ne ya zo ya gaya mana cewa ya ganka auri kaza kana kaza kaza. Ka ji abin da ke damun jama'a. Ba wai mutane ba son su je faɗa a wajen hukuma ba ne. Akwai munafukan 'yan sanda da munafukan sojoji, in ka faɗa kai taka ta ƙare.
Mai fashin baƙin ya ce lokaci ya yi da manyan Arewa da shugabanninta za su dawo hayyacinsu tare da sanya Arewan a gaba don ganin an kawo ƙarshen wannan matsala.
Zan ari bakin 'yan arewa da yawunsu in ci masa albasa. Muna da manya a arewa, kuma bai kamata mu zubar da su ba, musamman irin su Janar Badamasi Babangida. Wannan bala'in da yake samu, da za mu roƙi Allah cikin yadda su mu tasamma Janaral Badamasi Babangida, wallahi zai wani abu akai. Duk wasu shegu da suke yawo suna wannan rashin hankali, to muna roƙo dan Allah dan Annabi, Janar Badamasi Babangida, ka taimaka a matsayinka na ɗan arewa mai kishin arewa, kai mun gani, ka taimaka wannan abu ya ƙare a ƙasar nan, da kai da makaraban da kai da su kuka san za ku iya wani abu. Ka taimaka dan girman Allah, ba dan halin mu ba. Arewa suna son su yi noma da kiwo, abu ya gagara. Yan uwan mu Fulani an ta gayyarar da su, manoma baka da hali, wane ne kasuwanci ma yanzu ya gagara arewa. Kaga an kashe arewa warwas. Saboda haka muke kira ga manyan mu da ainihin talakawan mu, mu dage roƙon Allah. In haɓa mu dage roƙon Allah ba, wallahi Nigeria ma ta wuce haka lalacewa. A gaya ma Allah, Janar Badamasi Babangida, dan girman Allah a matsayinka, wannan abu da ake ma arewa ku sa baki, ku ne manyan mu na arewa, ba mu da wanda ya fi ku.
Batun tsaro dai abu ne da ke ci gaba da ciwa al'ummar arewacin ƙasar nan tuwo a ƙwarya. Masu sauraro, kar dai ku sha'afa, kuna sauraron shirin Inda Ranka ne da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio Kaduna, muryar jama'a. Kafin shirin ya ɗora, Bari mu ɗauki wannan saƙo, muna dawowa.
Makarantar Jammaja English Academy a yanzu haka tana ɗaukar sabbin ɗalibai a reshen ta da ke nan garin Kaduna. Ana gabatar da darussa a ranakun Asabar da Lahadi. Akwai level 1, level 2, level 3 da kuma level 4. Malam Kabiru Musa Jammaje zai kasance ɗaya daga cikin malaman da za su koyar da 'yan level 4 ɗin. Za a yi wa mutum 'yan tambayoyi kafin sanin ajin da ya dace da shi. Wannan dama ce ga ɗalibai maza da mata, ma'aikata, 'yan siyasa da ma 'yan kasuwa. Ana ba da satifiket idan an kammala. Masu sha'awar shiga makarantar Jammaje English Class su hanzarta zuwa sayan fom. Muna buɗe ofishinmu kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Za a same mu a number 1 Dan Musa Road by Oriya Kwata, kusa da tsohuwar Scala Cinema a cikin garin Kaduna. Yana da kyau a sani idan fom ya ƙare sai bayan wata 3 za a sake ɗauka. Don ƙarin bayani a kira 08033188498, wato 08033188498. Sai kun zo.
A lokuta da dama dai ana zargin rashin abin yi kan jefa al'umma shiga harkar da ba shi kenan ba. Ko da yake duk da irin matsin tattalin arzikin da ake ciki, har yanzu akan samu wasu masu kishin al'umma da ke tsayawa wajen ganin ba su bar al'umma haka ba, kamar yadda ƙungiyar Nasara Mega Cluster Cooperative ta ga yiwuwar koyar da yara sana'o'i daban-daban yayin hutun makarantar da aka samu, madadin yara su zauna a gida haka kawai ba tare da cas ko as ba. Malama Hafsat Abdullahi ita ce shugabar wannan ƙungiya, ta kuma yi mana ƙarin haske dangane da sana'o'in da aka koyar da waɗannan ɗalibai.
A gaskiya sun koya abubuwa kashi-kashi. Akwai fannin girke-girke, catering class, sannan kuma muna da fannin bedsheet, wato zanin gado, da fannin ɗinki na yara da na manya. Akwai fannin cosmetology, su ruwan sabulu, man shafawa da su turaren ƙamshi da sauransu. Sannan kuma akwai fannin takalmi da jaka. Sannan kuma akwai fannin kwalliya, wato makeup. Wa'innan ɗalibai nawa ina mai ƙara jawo hankalinsu akan wannan abu da aka koya musu. Ina so kowa ya zamto ya koye shi kuma ya dogara da kanshi. Kuma ina roƙo yanda muka koya musu muka yaye su lafiya, Ubangiji Allah ya sa su ma su koya wa wasu su koya fiye da abin da muka koya musu. Jan hankalin da zan yi da masu hannu da shuninmu, lokuta da dama idan aka koyar da yara ba sa son su tallafa musu, kuma yaran nan wasu suna zama ne ba su da abin yi. So mu kuma muna janyo yaran nan mu koya musu abubuwan da za su dogara da kai. Muna ƙara kira ga gwamnatinmu da kuma wa'inda suke da hannu da shuni su shigo cikin wannan al'amari da muke yi, yanda in muka koyar da yaran su taimaka musu ta fannin da za su samu wani abun da za su riƙe kansu.
Manyan baƙi daban-daban ne suka halarci wajen wannan taro, ciki kuwa har da iyayen al'umma da malamai. Mun kuma zanta da wasu daga cikinsu da suka nuna muhimmancin da sana'a ke da shi a cikin al'umma, inda suka buƙaci gwamnati da masu da shi da su tabbatar sun baiwa wannan ƙungiya gudunmawa, ko da kuwa ta hanyar baiwa waɗanda suka koyi wannan sana'a ne ɗan abin da za su fara jan jari da shi.
Sunana Alhaji Ibrahim Yawu Isa, wanda ka fi sani da Baban Lakacalla, sarkin sabon garin Tudun Wada Kaduna. Shine babban kalubalen da muke fuskanta na rashin tarbiyya na yaya. Yau idan har ya mace an koya mata sana'a za ta iya riƙe kanta, to ba za ta yi ƙoƙari ta jefa kanta cikin fitina ba. Idan har yara suna da samun irin wa'innan abubuwan abin sha'awa, bara mun zo mun gani, kuma bana da muka zo sai muka ga ya mafi na bara. To wannan tsakani da Allah abu ne wanda ya zama wajibi mu gode mu ita wannan ƙungiya ta Nasara. Gaskiya fi sabilillahi suna iya ƙoƙarin su. Muna jinjina gare su kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ga sarkin anguwan Sanusi, ga sakataren hakimin gunduma. Mu dai tunanin mu ya za a yi a rage aikata mugayen laifuka. Kalubale ne babba a gare mu ga gwamnati kuma da jama'a masu hannu da shuni. Yau idan yaran da za ku koya sana'a, ina tunanin da za ba su jalin naira 20,000 20 ko 50 50, na tabbatar sai an samu da dama wanda wannan abin ya taimake su tashi su ba. So muna kira ga gwamnati kuma waɗanda ya kamata su shiga cikin wa'annan abin da Allah a taimaka ma ita kanta wannan ƙungiyar da take koya ma yara sana'a, su kuma kansu yaran a ga wani irin tallafi ya kamata ba su. Ya kamata gwamnati ta kalli irin wannan, musamman 'yan siyasar mu da jama'an mu da malaman mu na addini, su ma su ji hankali kan irin wannan.
Sunana Abubakar Muhammad, ana kira na Malam Jarumi. Ina daga cikin shugabanni na makarantun Islamiyyu da kuma makarantun allo na Kaduna South. Wannan sana'an tasu na kwalliya, akwai abin da yake na halas ne, akwai wanda kuma musulunci ya haramta shi. To na fi musu bayani akan na haramcin domin su kiyaye shi, kaman ƙarin gashi, kaman ƙarin gira ko kankare ta, ko yin wushirya, ko kuma shafa mai wanda yake canza halitta ya zama kaman bleaching. To duka na yi musu bayani cewa su kiyaye abin da yake na haramci ne, su tsaya wanda yake na halacci. Abin da ya shafi irin wannan kungiyoyi suna buƙatan gudunmuwa ƙwarai da gaske, domin sai ana tallafa ma ire-iren su.
Wasu cikin ɗaliban sun nuna jin daɗinsu tare kuma da tabbatar da cewa duk abin da aka koya musu a wannan waje ba abin da a yanzu ba za su iya aiwatar da shi ba da zarar suka samu tallafi don su dogara da kansu.
Sunana Bilikisu Muhammad. Ni daga Catering Department nike. Gaskiya ba abu da zan ce sai dai in ce mun gode wa Allah. Duk abu da suka koya mana mun ɗauka komai, kuma ko yau ma aka sai da mu ba abin da ba za mu iya ba. Na koya su spring roll, su awara Irish, coconut jollof rice.
Maryam Hamza Abdullahi. Na koyi sana'an kwalliya ne, makeup. Ina matuƙar farin ciki da Allah Subhanahu wa ta'ala ya nuna mini wannan rana mai albarka.
Sunana dai Hannatu Idris, kuma sana'ar na koya shine sana'ar haɗa takalmi da jaka. Ko ina zan je ban da tantama su malamin mu ya koyar da ni, kuma ni ma na sa kaina kuma na san cewa zan ina miƙa godiya ga iyayena da suka ƙara min ƙarfin gwiwa har muka samu muke training ɗin. Insha Allah ni ma ina so in ci gaba, kuma ni ma ina da burin in koyar da wayansu yanda aka koyar da ni.
Malama Maryam Ilyasu Abubakar ɗaya ce cikin matan auren da suka tsaya wajen ganin sun koyi wannan sana'a, wacce ta ce malamar makaranta ce ita, amma jin cewa za a hana ɗalibansu zaman banza, hakan ya sa ita ma ta ga cewa ba za a bar ta a baya ba.
A matsayina na mace kuma matar aure, na tsaya na yi tunanin cewa wannan sana'ar sana'a ce mai kyau. Idan na tsaya na koye ta, za ta taimaka min, kuma ba ma ni ba, har 'ya'yana ma, har waɗanda nake tare da su. Kamar ruwan sabulu sana'a ne mai kyau, ba sai na shiga sauran abubuwan ba. Ya kamata a ce matan aure, idan mace tana sana'a, namiji ya bata kuɗin cefane, in bai kai ba, wannan sana'a take zai sa ta cika ba da ta je ta tambaye shi ba. Wannan gaskiya zai taimaka. Kamar ni, ba wai ma kawai iya wannan sana'ar nake ba, ta fannin karatu ma alhamdulillah ina koyarwa ma a makarantu.
A lokuta da dama akan samu wasu kan yi alkawarin tallafawa, amma abin sai dai ya tsaya iya alkawarin kawai. Fatan masu da shi da ma jagororin al'umma za su waiwayi irin wannan aikin alkhairi da wannan ƙungiya ta Nasara Mega Cluster Cooperative ke gudanarwa, gudun ƙungiyar ta mutu kamar yadda aka samu wasu sun mutu a baya. Yanzu kuma sai shakundum wajen koyar da sana'o'i a nan Kaduna, wato tsohuwar Fanteka. Ko da yake wannan karan sun zo ne bayan ƙorafin da wasu suka yi dangane da aikin hanyar da gwamnatin ke gudanarwa, da muka ji mataimakin shugaban kasuwar Malam Abubakar Muhammad na faɗin cewa su fa sai san barka a wannan lokaci.
An gina mana bayika guda huɗu a kowane kusurwa na kasuwan nan. Sannan kuma ana mana aikin titi tun daga Enugu Road, Lemu Road, Malam Madori Road. Ana kan aikin, an kammala Lemu Road da Enugu Road. Yanzu ana kan Malam Madori Road ne. Sannan an gina gidan fire brigade wajen kashe wuta. Sannan kuma an gina santa guda biyu na horar da mutane na aiki a kasuwar Fanteka. An gina asibiti. Sannan kuma an 'yanta kasuwar Fanteka tana zaman dindindin na famanan. Duk ɗan kasuwar da yake kasuwar Fanteka yana bacci da ido biyu da munshari. Da ko cikin fargaba muke. Da daddare ko alar ka ji na waya sai ka ɗauka kira ne. Mutanen da suke wanda Fanteka take riƙe da su suna taimakawa gurin ba da tsaro da wanzar da zaman lafiya. Wannan titi, al'umma su kwantar da hankalinsu. Yanda aka ɗauko aikin nan ya rage ƙarashi.
Shi kuwa sakataren kasuwar Malam Abubakar Bala faɗi yake cewa kamata ya yi al'umma su yi haƙuri tare kuma da nuna juriya ganin irin aikin da ake gudanarwa a wannan kasuwa, da ya ce dole ne fa sai sun yi haƙuri.
Shi aikin hanya ba kamar aiki ba ne na sauran gini, mataki-mataki ne. In ka duba ita wannan drainage, wato kwalbati na gefe wanda take a da karama ce, yanzu an faɗaɗa ta, inda yanzu Allah ya da duk yawan ruwa in ya zo zai bi ta wannan kwalbati ya gangara ya wuce. Kiran da muke yi a gare su shine su ba da goyon baya, su ba da haɗin kai, saboda in aka ce za a yi gyara, za a yi aiki, wani lokaci sai an ɓata ma wani. To kar a damu, wannan aikin aka yi shi gaba ɗaya da masu wucewa da masu yin kasuwanci a wannan wuri duk daɗi za su je.
Malam Isa Garba shine shugaban direbobin 'yar ƙumbula da da ke kara kaina a wannan kasuwa ta tsohuwar Fanteka, ya kuma ce kowa sha inuwar gemu bai kai ga maƙogwaro ba.
Ai wannan aikin hanya ba abin da za mu yi ma gwamna sai godiya. Alhamdulillah, Allah ya mashi sakamako da alheri. Don aikin nan ya yi mana daɗi, kuma alhamdulillah mun yi haƙuri, abu ya taho ƙarshe. Abin da ke kiran mu, mu sa mu zuciyar mu haƙuri, domin mu ne masu congestion, mu ne kuma muke warware shi saboda rashin haƙurinmu, amma yanzu mun sa haƙuri a cikin tahiyar nan insha Allahu.
Shi kuwa dattijo Isa Abdullahi, bayan yabawa da aikin da ma jagororin kasuwar tasu, ya kuma yi kira ga masu gudanar da wannan aiki da su yi ƙoƙari su gama shi a nan kusa don sun ƙagu su fara moran wannan hanya.
Shi al'amari na rayuwa ana samun daidai, an samun kuskure. To ko dan wannan da aka samu, mun san ba daga shugabannin Fanteka ba ne. Kuma tana da amfani ƙwarai ƙwarai da gaske, domin muna yin aga mata ina tabbatar muka cewa ta ɗauke hanyoyi masu ɗan yawa wanda mutane ke bin shi. Don Allah taimaka mana, nan ɗan kwanaki kaɗan hanyar ne zamanto an kammala ta tabbata.
Wasu kenan cikin 'yan kasuwar tsohuwar Fanteka dangane da aikin hanyar da ake yi tare da fitar da magudanan ruwa a kasuwar da suke yabawa gwamnatin Kaduna. Duka-duka kuma da haka shirin Inda Ranka na wannan rana ya zo ƙarshe. A madadin abokan aiki, musamman Hassan Ibrahim da ɗaliba mai sanin makamar aiki Zainab Nasir, Babangida Aliyu Abdullahi shine shugaban sashen al'amuran yau da kullum. Duk a madadinsu, naku Haruna Ibrahim Idris da na shirya kuma na gabatar nake cewa mu zama lafiya.